Mangwaro wani ɗan itaciya ne da ake shan sa don marmari da kuma samun ɗanɗano a baki, yayin da ya kasance nau'i-nau'i kuma kala-kala. Akan sami yalo ko kore, wani lokacin ma ana samun jajaye. Mangwaro yana zuwa ne a lokacin bazara, ma'ana dab da faɗuwar damina. Sannan kuma baya ga shansa a haka, ana yin amfani da shi wajen yin lemo da sauransu. Wasu lokutan ma kamfanoni na amfani da shi wajen sarrafa abubuwa da dama. Mutane da dama suna shan mangwaro ba wai don sun san amfaninsa ga lafiyar jikinsu ba, sai don marmari da nishaɗi. Hakan ne ya sa Kakaki 24 ta tuntuɓi wasu al'umma da suke shan ɗan itaciyar na mangwaro, ko sun san amfaninsa ga lafiyar jikinsu?
Ina shan mangwaro amma ba ko da yaushe ba. A ni duk abin da na san fruit ne yana da amfani, ko da ba wai an gaya mun ba. Eh, gaskiya ba zan iya amfanin gaya ma amfaninsa a jikin ɗan adam ba. Amma kusan zan iya gaya ma tunda abu ne kamar vitamin C.
Eh, ina shan mangwaro. To kawai dai ina sha saboda daɗin sa ne.
Ina shan mangwaro. To gaskiya ban san amfanin shi ba ni dai ga yanzu, tunda dai siyarwa ake, kaga kenan ban sani ba, ni ba a ce min ga amfanin shi ba, ko da mai siyarwa kuma ban tambaye shi ba.
Auwal Musa Umar shine shugaban ƙwararrun masana cimakar abinci ta ƙasa reshen jihar Kano. Ya bayyana irin alfanun da mangwaro ke da shi ga lafiyar jikin ɗan adam. Domin kuwa yana ɗauke da sinadarin vitamin A, B da kuma C.
Ɗan itacen mangwaro yana ɗauke da abin da ake cewa sinadari na vitamin C, bugu da ƙari yana ɗauke da sinadari na abin da ake cewa vitamin B complex. Kuma bincike ya tabbatar da cewar ana iya samun carotenoids, wato wani nau'i na ja wanda yake iya haifar da wanda ka iya samar da sinadarin vitamin A wanda yake bunƙasa ƙarfin gani, wanda sinadarin vitamin C yana bunƙasa garkuwar jiki. Su kuma sinadarin vitamin B complex yakan sa rukunin jikin ɗan adam ya zama ya niƙa abinci, ya markaɗa shi daidai da buƙatar da jikin yake da shi.
Ya kuma ƙara da cewa mangwaro yana ɗauke da wani sinadari da ake kira fiber, wato harza, wanda ke sauƙaƙa wa mutum yin bayan gida cikin sauƙi. Haka zalika yana ɗauke da sinadarin suga, wanda ke daidaita wa mutum yanayin abin da jiki yake da buƙata.
Bincike ya tabbatar da cewar mangwaro yana ɗauke da abin da ake cewa fiber, wato harza. Wannan harzan tana da matuƙar muhimmanci ga lafiyar jikin ɗan adam wajen sawa mutum ya rinƙa saurin niƙa abinci, ta yanda za ta sa ko da mutum baya iya bayan gida, mutum zai saurin fitar da stool ɗin shi, wato bayan gari ɗin shi. Bincike ya tabbatar da cewar ɗan itacen mangwaro yana ɗauke da siga, wato abin da ake cewa fructose kenan. Yana ɗauke da wannan zaƙin wanda ka iya ba wa mutum kuzarin da yake buƙata domin daidaita yanayin yunwa ko kuma buƙatar da jikinsa yake da shi na sinadarin siga ko kuma glucose.
Fatima Ahmad Ali Manzo, Kakaki 24.